Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Assalamu alaikum Peaceful Nijar, barkanmu da warhaka. Rahotanni da ke fitowa daga tarayyar Najeriya na cewa an ga jinjirin wata a yau kinnan ranar 29 ga watan Zulhajji, hijira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai miladiya idan tarihi ya inganta. Yau muna rana Alhamis 6 ga watan Juwan 2024. Lallai rahotanni da ke hitowa na cewa an ga jinjirin wata kamar yadda aka bayyana, wanda mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya sanar da ganin jinjirin watan Zulhajji a cikin wata sanarwa da kwamitin ganin wata na mai alfarma sarkin musulmi ya wallafa a shafinsa na X, wanda aka yi sani da Twitter. A gobe Juma'a 7 ga watan Yuni shekara ta 2024 ita ce 1 ga watan babban sallah, 1 ga watan Zulhajji. Gobe kenan 1 ga watan Zulhajji. Lalle haka sarkin musulmi, kun san tsarin Najeriya, su sarkin musulmi ke ba da shaida cewa an ga wata, ba shugaban ƙasa ba premier minister ba, a su dai 'yan kallo ne. Su dai 'yan kallo ne. Tsarin su sarkin musulmi, sarakuna su ke ba da sanarwa cewa an ga wata, ba shugaban ƙasa ba premier minister ba ko wani jami'in gwamnati. Lalle gobe 1 ga watan Zulhajji insha Allahu a Najeriya, wanda ke nuna cewa an ga jinjirin wata na watan Zulhajji. Allah subhanahu wata'ala ya sadar da mu da dukkan alkhairin da ke ciki, dukkan wani shari da ke ciki Allah ya kare mu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Kuma musamman wannan kwanakai 10 muna ƙara tunatar da ku, kwanakai ne wanda yake suna da matuƙar muhimmanci wajen zara damtse, wajen yawaita ibadu, musamman shirin azumi na hawan Arfa, wanda yini ne wanda yana da matuƙar muhimmanci, yini ne wanda malamai suka ce ya fi kowane yini albarka a dukkan cikin yini na tsawon shekara. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu da dukkan musulmi gabaki ɗaya, al'umma da ke saman shafuka daban-daban na Tusfulin Nijar, muna muku fatan alheri da kuma cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.